Lafiya, me yake faruwa? Wai me yake faruwa ne? Kin sa ni a ruɗani, faɗa min me yake faruwa?
Gali yana sona, yana matuƙar ƙaunata. Soyayyata da Gali abin sha'awa ce. Duk wanda ya ga soyayyata da Gali sai ta ba shi sha'awa. Amma lokaci ɗaya komai ya canza. Ya zama gaba ɗaya ma ko muryata baya son ji.
Ni na kasa fahimtar me kike so ki faɗa min, Shafa'atu.
Asiri aka mishi, tabbas wannan asiri ne.
Wallahi ni duk kin tsorata ni. Dama akan wannan ne kika shigo a gigice haka?
Wannan abubuwan da yake yi wallahi asiri ne. Sadiya, ki yadda da ni. Gaba ɗaya Gali ya canza halayensa. Wannan ba halin Gali ba ne. Ki yadda da ni, wallahi asiri ne.
Yanzu don Allah kwantar da hankalinki, mu yi magana da ke ta natsuwa. Ban gane me kike nufi ba. To, in ma asirin ne, wa kike tunanin zai yi mishi?
Ban sani ba, amma tabbas wannan asiri ne. Zai iya yiwuwa matan banzan nan da yake bi su ne za su shiga tsakanina da shi. Sadiya, don Allah ki taimaka min. Ki taimake ni don ganin na sama ma mijina lafiya. Ba ni da kowa a duniya sai shi. Don Allah Sadiya, ki taimaka min. Ki taimaka min don ganin na sama mijina lafiya ko hankalina zai kwanta.
Shafa'atu, ta wace hanya zan iya taimaka miki?
Ki taimaka ki kai ni wurin da za a warware min wannan asirin. Shi ne buƙatata.
Shafa'atu, ki dawo cikin hayyacinki. Ni fa ban gamsu da abin da yake faruwa da mijinki asiri ba ne.
Wallahi asiri ne, wallahi wannan abin asiri ne. Sadiya, ki yadda da ni mana, wallahi asiri ne wannan.
To shi kenan, tunda baki yadda ba, ki jira ni ina zuwa.
Min zafi, mutunci na bai tsira ba. Rabbi gyara min mijina, na bar hali na kunci. Na ya aure don na huta, amma kuma gashi ina ta kuka. Rayuwan nan babu daɗi, mutunci na bai tsira ba. Shi mutunci madara ne.
Ke yarinya,
ya zube bai kwasuwa.
Abin da nake so in shaida miki, a binciken gaba ɗaya da na yi kaf a wannan gurin, abin da ido na ya gane mini, babu wani sa hannu a tsakaninku da wannan mijin naki.
Mijina.
Ko ɗaya. A binciken da na yi tsakaninku da wannan mijin naki, babu sa hannun wani ko kaɗan. Tsabar shakkiyanci ne kurum.
Kin ji na faɗa miki ko? Babu wani asiri da aka yi mishi, kawai tsabar iskanci ne wallahi.
Mijina damuwata.
Amma fa ina gaya miki, ina mai tabbatar miki, kowaye in dai ya zo gaban mu ƙarya ike, bai isa ba. Mu muna da yadda za mu yi da shi. Idan kin yarda kin lamunce, za mu hau kansa, za mu yi aiki a kansa, za kuma mu juyo da hankalinsa sai inda kika yi da shi.
A'a, bana buƙata, a bar shi kawai.
Ba ta buƙata?
To ni ma abin ne ya ban mamaki ai. Amma ba matsala. Ga wannan malam, mun gode. Allah ya saka.
Madalla.
Ina ɗayan motar nan take?
Eh to, jiya dai Hajiya ta fita da ita, kuma da ta fita da ita bata dawo da ita gidan ba.
Kana nufin dai bata kwana a gidan ba?
Eh, gaskiya motar nan bata kwana a gidan ba.
Samun kwamfuta na a motata.
Siyar.
Kin siyar? Waye baki izinin ki sai da mota ni baki gaya mun ba?
Saboda mota ta ce, ba ni da buƙatar sai an min izini sannan in saida ta.
Oho, ni kenan ba ni da muhimmancin da za a sanar da ni ko?
Ƙwarai kuwa, gani na ai mota ta ce, kuma sanda ka siya min ai cewa kai ka bani ita halak malak. Don haka in na tashi saida abuna ai ba sai na nemi izinin wani ba ko?
Kinga, baki da shi. Baki da wannan damar. Mota ni na siye ta ba ke kika siye ta ba. To baki isa ba, kuma ba za ki isa ba. Saboda haka ki je ki ɗauko mota inda kika kai ta tun muna mudi da ki. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Ba zan koma ba, don haka kuma babu inda zan je. Mota ta ce kuma na siyar na yi buƙatata da kuɗina.
Shafa, ni kike gaya wa haka? Ni kike gaya wannan maganar kina kallo na cikin ido? Shafa, lalle kin yi tsararo.
Kai fa ka tambaye ni ina na kai mota na, kuma na gaya maka cewa na siyar na yi abin da na ga dama da kuɗina.
Wai Shafa, in tambaye ki, wai dan Allah me yake damun ki ne? Kina cikin hayyacinki kuwa? Wai akan me ma zaki sayar da mota? Motar da ni na siya miki kuma har ki siyar ba ki gaya mun ba. Kuma wace buƙata ce ta taso miki har ki je ki sai da mota ni baki gaya mun ba, ki je ki gaban kanki?
Bai zama dole sai na sanar da kai ba, don haka mota ta ce kuma na siyar na yi buƙatan gabana da shi.
Shafa?
Kana so ka san inda na kai mota na ne? Na siyar, na sai ma yara na kayan abinci, na siya musu kayan makaranta da duk wata buƙatansu, ni zan ringa yi musu. Ka sani zan iya yin komai don ganin na taimaki 'ya'yana. Kamar yadda za ka iya tunawa, nakan sai da zanin jikina da duk komai nawa don in ga na taimake ka.
Shafa? Shafa?
Mari na za ka yi? To ka mare ni, don marin da za ka min shi zai tabbatar min da cewa kai cikakken butuli ne, domin ko ai ba ƙarya ne ba.
Oho, gori zaki mun. Yau Shafa da bakin ki kike mun gori saboda kin kyautata mun a baya ko? To na gode.
Na ji, na yarda na faɗa domin kuwa ai ba ƙarya ne ba.
Ai ban yi mamaki ba. Dama na san akwai ranar da za ta zo hakan kuma gashi ta zo. Dama ni zuciyata ta daɗe tana raya min wannan rana za ta zo. Yau gashi ta zo. Da bakinki kike mun gori, ni Shafa kike wa gori ko? Shikenan. Yanzu abin da nake so da ki, duk abin da kika san kin taɓa min a rayuwa, ki gaya min, ki min lissafi, kin san cewa ni ina da kuɗi, zan biya miki shi ko nawa ne. Ko nawa ne ki lissafa yanzu zan baki kuɗinki.
Wallahi ƙarya kake yi Gali, ko kai ne Dangote baka da kuɗin da zaka iya biya na abin da na yi.
Ina da 500,000, ragowar kuɗin motata ne da na siyar.
Tabbas kin yi dabara, duba da irin halin da kike ciki. Sana'a ce kaɗai za ta fitar da ke daga wannan takaicin da kike.
Ni ma shi ne na yi tunani, saboda sana'an ce kaɗai zan iya yi da zai fitar da ni daga cikin takaicin da nake ciki.
Tabbas kuwa in kina da sana'a za ki iya biya wa kanki buƙata har ma da yaranki. Duk girman mace a gidan mijinta in dai ba ta da sana'a ba ta wuce ganin takaici da baƙin ciki ba.
Haka ne. Wannan dalilin shi yasa dama na ce bari in zo in same ki.
To amma wace sana'a za ki fara? Shafa'atu.
Wayyo.
Me yake damun ki?
Wayyo Allah na. Wayyo.
Me yake damun ki?
Wayyo Allah na.
Sannu kin ji? Sannu. Ciki ne? Bari na zo.
Allah na. Ah. Wayyo Allah na. Ah. Wayyo. Wayyo Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tashi mu je.
Wayyo.
Sannu kin ji? Sannu. Daure. Tashi.
Wayyo Allah na.
Sannu kin ji? Sannu.
Wayyo. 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 Wayyo Allah na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Yawwa, doctor. Me yake faruwa ne? Ta sauka lafiya?
A'a, cool your mind, relax. Zauna.
Doctor, ka min bayani, ta sauka lafiya?
Kasancewar ba ta da isasshen jini a cikin jikinta, hakan ne yasa yanzu muke buƙatar jini a sa mata. Saboda idan aka ɗauki lokaci ba a samu jinin nan ba, komai zai iya faruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu doctor ya za a yi? Me abin yi?
Don haka a nemo jini cikin gaggawa a samu a sa mata. Gudun faruwar abin da ba a so ya faru ya faru.
Doctor, ba a siyarwa ne?
Ah, ana siya mana.
To doctor, a sa mata mana.
Amma gaskiya babu tabbacin cewa jinin zai mata har sai an gwada an ga jinin zai yi.
Doctor, ka taimake ni a gwada a sa a duba a sa mata ɗin.
Ok, to ba damuwa.
Doctor, ba matsala. A yi sauri a gwada domin a ceci ranta don Allah.
Ah, kada ki damu. Insha Allah ba abin da ya same ta.
Allah ya sauke ta lafiya.
Congratulations. Ta sauka lafiya. Ta sami baby boy.
Alhamdulillah. Allah na gode maka.
Kuma ƙarin abin farin cikin shine da ita da ɗan nata suna cikin ƙoshin lafiya.
Kai masha Allah, na yi farin ciki da jin haka. Likita, zan iya ganin ta yanzu?
Ƙwarai kuwa. Ai alhamdulillah, cikin ta lafiya ƙalau. Ina gama zuwa anjima mu sallame ku.
Kai alhamdulillah, na gode sosai likita, na gode. Sannu Shafa.
Yawwa.
Tabarakallah. Yaron sak mahaifin shi, ba ta inda ya baro mahaifin shi. Lafiyayyen yaro. Ni ko kin kira babansa ne?
Wallahi ban kira shi ba. Kin san babu waya a hannuna ne shi yasa. Amma ki kira shi mana.
Kinga bai ɗaga ba. Bari na ƙara try.
Hello, wai wace ce ne?
Ubanki ne shegiya karuwa. Ki bawa
Mutunci madara ne shi da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zama ne, na ɗauka mutunci jari ne. Miyaguna sun canza hakan ne, na sa hannu rami an darsewa. Mutunci, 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 mutunci. Na ɗauki amanar ka amma ka yi butulci, na yi maka mutunci kai kuma sai kaskanci. Darasi na ɗauka, Allah ban sassauci.